الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan lokaci da muke karanta tafsir na Alƙur'ani mai girma, wanda a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi taimako wurin rubuce-rubuce da wa'azantarwa da karantarwa, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. To muna wannan karatu a sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da take kusa da masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya ji kan iyaye da kakanni da malaman sunna duk inda suke. Alhamdulillah, muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya. Muna addu'a ga dukkan mataimakan malam, masu wa'azi, masu karantaswa, masu limanci, masu jan baki, masu dukkan ayyuka don ci gaban musulunci, taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, masu taimakawa da dukkan gudunmawa da ake taimakon addini da ita. Muna addu'a Allah taimaki mataimakan malam a mataki na ƙasa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimaka masa a jihohi, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimaka masa a ƙananan hukumomi da sauran dukkan rinsa na wannan ƙungiya. Muna addu'a Allah ya yi mana taimako, ya yi mana gudunmawa, ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya zam don Allah. Muna fata Allah taimake mu. To muna cikin wannan sura, Suratu Sad, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 49. Darasin da ya gabata a ƙarshe-ƙarshe mun karanta kissa ta Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya masa jarrabawa, jarrabawa da ciwo, jarrabawa da mutuwar iyalansa, amma bisa yardar Allah ya ci jarrabawa da Allah ya yi masa, ya dawo masa da 'ya'ya da iyalansa da suka rasu, kuma ya ninka masa su fiye da yadda suke da. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi bayan ya yi rantsuwa tsakaninsa da iyalinsa, Allah ya ba shi mafita na wannan rantsuwa. Domin yi wannan bayanai, sannan muka ambaci bayin Allah Ibrahim da Ishaqa da Yaqub. To ya za mu ci gaba wani annabin kuma kamar yadda yake a rubuce. Mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل
Na'am.
من الأخيار.
Kur Ismail ya Muhammad, ka ambaci Annabi Ismail a wannan littafi na Alƙur'ani, Ibn Ibrahim jaddaka, ɗan Annabi Ibrahim kakanka, wal Yasa'a, ka ambaci Yasa'u, wa huwa nabiyun wa huwa ibn Akhtub, ibn al-Ajuz istakhlafahu Ilyas ala bani Isra'ila thumma stunbi'a. Ambaci Alyasa'u wanda yake annabi ne, ɗan Ukhudubu ɗan Ajuzu, Ilyasu ya sanya shi khalifa akan bani Isra'ila, thumma stunbi'a, sannan aka bashi annabci. Wa Zalkifl, ka ambaci Zalkifl a wannan littafi na Alƙur'ani, ukhtulifa fi nubuwatihi, an yi saɓani shin Zulkiflu annabi ne ko ka rajulun salihun. Rawal Hakim an Wahabin anna Allah ba'atha ba'da Ayyuba ibnahu Bishran. An ce Allah subhanahu wata'ala ya aiko, wato kamar da aka samu riwaya daga Hakim daga Wahab, Allah subhanahu wata'ala bayan Ayyuba Allah ya aiko ɗan Ayyuba ɗin Bishran, wanda ake cewa Bishir, sammahu Zalkifl, sai ambata Zalkifl, lakabinsa kenan. Wa kana muqiman bisham hatta mata, yana zaune a Sham har ya mutu. Kamar yadda kullum muke faɗa cewa Sham, tsohon suna na Sham, idan aka faɗa to a duniyar yau, a tsarin duniyar yau, Sham ta shafi Siriya, ta shafi Lebanon, ta shafi Palestine, ta shafi Urdun, wato Jordan. Waɗannan su ne tsohuwar Sham. Duk abin da aka yi a wannan area, to a tarihin da za a ce an yi shi a Sham ne. Wannan shine bayani. Wa umruhu 75 sana, shekarunsa kuma 75 ne. Wakila huwa ibnu ammil Yasa, an ce wani kaulin kenan shine dan baffan Alyasa'u ne. Wakila an ce kafala mi'ata nabiyan farru ilaihi min alqatli. Shi wannan bawan Allah Alyasa'u ya karɓi bakuncin annabawa 100 da suka yi gudun hijira zuwa gare shi saboda za a kashe su. Saboda haka ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kullum ai kulluhum, dukkan waɗannan bayan Allah da aka ambata, minal akhyar, suna cikin zaɓaɓɓu daga Allah, allazina ikhtarahum Allahu li iqamati dinihi bihim, waɗanda Allah ya zaɓe su don tsaida addinin Allah da taimakonsu da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Faƙamu bihi khaira qiyamin, suka tsaya akan aikinsu tsayuwa mafi alkhairi. Wa fa'idatu dhikrihim, fa'idan ambatansu a nan, liyi ulama ahwaluhum, don a san halin da suka kasance a wancan lokaci. Wa yuqtada biha, kuma don ai koyi da halayen nasu, fi siyasatin nasi, a wurin siyasar mutane, alan nuzumil ilahiyya, na Allah subhanahu wata'ala abin bauta shi kadai. Saboda haka waɗannan tsarin annabawa da ake ambatowa, dama mun karanta cewa wannan sura tana karanta mana ko tana karantar da mu siyasar al'umma. Saboda haka ana faɗa don mu koyi mu ma tsarin da suka bi suka yi nasara, jarrabawa da aka ba su suka ci jarrabawa, Allah ya ƙara musu nasara akan wacce ya ba su. To ana so mu ma mu koyi da wannan don mu ma mu samu nasara, mu samu cin jarrabawa da kuma ƙari da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa bayi. Thumma aqaba ta'ala ala al-qisas al-madhkura, sannan Allah subhanahu wata'ala yayi ƙarin bayani akan kissosi da aka ambata. Faqal, sai ya ce:
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Hadha dhikr.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
To mu je.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Mu je.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Mu je.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Muje.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Haza dhikr, wannan wa'azi ne, lahum bi thana'il jamili huna, an ambace su da yabo mai kyau a nan, waɗannan bayin Allah da suka gabata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, kuma tabbas masu tsare dokokin Allah suna da kyakkyawar makoma. Ai marji'un fil akhirah, suna da kyakkyawar makoma a lahira. Allah ya sa muna ciki. Muje jannati adnin. Idan baka san kyakkyawar makomar da aka yi musu tanadi ba, ita ce aljannar zama, jannatu iqamatin. In aka ce aljanna aka yi shiru, watakila ka yi zaton ce aljanna da za a je a wuce. Zama. An gane ko? Jannati adnin badulun aw adafun aw adafu bayani li husni ma'ab, mufattahatan lahumul abawab. Ita wannan aljanna an bubbuɗe musu ƙofofinta, minha, wato a cikin aljanna ɗin. Allah ya sa muna ciki. Muttaki'ina fiha alal ara'ik, kuma suna masu kishin giduwa a cikin aljanna akan karagu. Yad'una fiha, kuma suna kira a cikin aljanna ɗin, me bi fakihatin kathiratin, da kayan marmari masu yawa, wa sharab, da abin sha. In ka ji ana neman kayan marmari, to dama in an ji yunwa kayan marmari ake fara nema? A'a, in ka ga an kira kayan marmari, to an samu abin da ake so an ci. Kuma ita aljannan nan da yake kowa yana da abin da ya fi so a rayuwa na abinci. Ba ce abinci nufin za a iri ɗaya kowa ya zo in ba ka so ma ka ci, kamar abincin gayya wanda duk bai ci ba shi ya sani. A aljanna za a baka abin da kake sha'awa ne. Ina fata an gane, abin da kake sha'awa shi za a baka.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Lahum ma yasha'una fiha, suna da abin da suka so a aljanna. Duk abin da kake so akwai. Yanzu wani a duniya in bai sha kunun tsamiya ba zai ji daɗi? To wallahi sai ya kira kunun tsamiya a can aljannar, tunda abin da yake so ne. Wani kosai yake so da koko. Haka ne ko ba haka bane jama'a? Yanzu duk wani abin da za ka kawo mutum ba ka masa koko da kosai ba, to baka burge shi ba. Haka ne? Wani karago, ƙwarai da gaske, ya ce wala iya marmarin karago, sai a kawo masa. Ina fata an gane. Waladaina mazid, Allah ya ce akwai ƙari a wurinmu. An shiga aljanna, an samu duk abin da ake so an samu, kuma Allah ya ce akwai ƙari a wurinmu. Ƙarin me? Ganin Allah, ganin zatin Allah. Saboda haka muminai da suka shiga aljanna za su ga Allah. Allah ya sa muna ciki. A duniya ne ba a ganin Allah, amma a lahira muminai za su ga Allah.
وجوه يومئذ ناضرة.
To.
إلى ربها ناظرة.
Wujuhun yawma idhin, wasu fuskoki a wannan rana, nadira, suna cikin ni'ima, suna cikin ni'ima. Ila rabbiha nadira, zuwa ga ubangijinsu su masu dubi ne, mana su ga ubangijinsu. Wannan ita ce fahimtar ahlus sunna. Mu'tazilawa ne ke cewa ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin sa a lahira. In aka karanta musu wannan aya aka ce to wujuhin yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, sai su ce a'a, ai ma'anarta wasu fuskoki a wannan rana suna cikin ni'ima, kuma ila rabbiha muntazira, Don wata ran naziru yakan zama muntaziru, jira, suna jiran su ga abin da Allah zai yi, ba wai masu dubin Allah ba ne. Amma wannan fahimta ba fahimtar ahlus sunna ba ce, kamar yadda na faɗa, fahimtar ahlus sunna za a ga Allah a lahira, a aljanna, amma ba a ganin Allah a duniya. Da za a ga Allah a duniya, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ga Allah. Saboda haka bai ga Allah ba. Ina fata an gane. Saboda haka aljanna duk abin da kake so shi za a baka. Wa inda wa sharab, wato fakihatin kathiratin, gatanan sai ka zaɓa. Ko inda ake da misali Saudiya da Allah ya albarkaci ƙasar, ka je ka ga kayan marmari, wani abin baka san ma ya ake yi in za a ci ba, sai ka jira ka ga wani yayi ka koya. Wa sharab, da abin sha. Abin sha, Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa 'yan aljanna abinci da abin sha. Akwai giya a aljanna wacce ba ta sa maye, ba ta sa surutun banza. Akwai madara a aljanna, ɗanɗanonta baya canjawa. Akwai zuma a aljanna wacce take tacacciya. Akwai ruwa a aljanna wanda baya canjawa, ba expiring date a jikinsa. Saboda haka ruwan da aka tace a duniya, aka tsara, aka yi kaza, aka yi rubuta in ya kai kwana, to amma cin na aljanna baya canjawa. Allah kai mu aljanna. Saboda haka yad'una fiha bi kulli fakihatin kathiratin wa sharab wa indahum qasiratu tarfi, kuma a wurinsu akwai masu takaitattun gani, habisatul aini ala azwajihinna, masu tsararren gani ga matansu kawai. Mata ne na gidan aljanna ba sa ganin kowa sai mazajensu. Kaga ashe ba idan mutum a ce matansa suna ganin wasu mazan, watakila har shaidan ya shiga zuciyar wata ta ce ina ma wani shine mijinta. Shaidan a duniya kenan. To amma a can ba su ga kowa ba sai mijinsu. A tarab, kuma tsaran juna. Asnanuhunna wahidatun, shekarunsu ɗaya, shekarunsu ɗaya. Wa kawa'iba ataraba, da ‘yan mata wanda suke tsaran juna. Wa hunna banatu 33 sana, su ‘ya'yan shekara 33 ne. Jam'u tirbin, in aka ce atarab jam'i na tirb ne bi ƙasar ta'i, wato guda ɗaya kenan. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da aka yi muku alkawarin sa, bil khitabi wa quri'a bil ghaiba, ana karanta hadha ma yu'aduna, ana karantawa hadha ma tu'aduna, ay li ajalihi, li yawmil hisab, don ranar hisabi. Wato an tanada muku wannan don ranar hisabi, gashi Allah ya kawo ta. Inna hadha la rizquna, wannan shine arzikin mu, malahu min nafad, ba shi da wata karewa, ba zai kare ba sam sam. Saboda haka abin da duk mutum ya samu a duniya, yawan shekaru ne, yawan dukiya ne, faɗin ƙasa ne don mulki da babban mulki da ƙarfin mulki, to mai ƙarewa ne. Ko ka ƙare ka bar shi, ko ya ƙare ya barka. Amma na can malahu min nafad, babu wata ƙarewa a cikinsa. Saboda haka arziki sabiti, mulki sabiti, wato daraja sabita, sai aljanna. Amma duk sauran temporary ne. Wal jumlatu halun min rizquna wa au khabaru thanin li inna, ko kuma labari ne na biyu ga inna, ai da'iman au da'imun. In aka ce da'iman, an kaddara da'iman a matsayin hal ne Don hali mansubun ne au da'imun a matsayin labarin inna. Na'am. Lamma zakara ta'ala jaza'al muttaqina, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sakamakon masu tsara dokokin Allah, alladhina yattabi'una shara'i Allah, wasu bin shari'ar Allah, atba'ahu bi dhikri jaza'i tughat, sai ya bibiyi wannan da sakamakon masu ƙetare iyaka, alladhina yattabi'una batila, masu bin ƙarya, mimma tashra'uhu lahum ahwa'uhum, daga cikin abin da son zuciyarsu yake shar'anta musu, aw yattabi'una fiha shayatinahum, ko kuma suna bin shaidanunsu a ciki. Mufassalan bainar kalamaini bismil ishara, Allah sai ya kawo ismul ishara tsakanin magana guda biyu, liyusawwira al-ahwala, wato don ya suranta halin da suke ce ka annaha yara ra'i, gashi nan kamar mai kallo yana kallonsa. Sai Allah ya ce haza.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Me?
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Hadha al-mazkuru jaza'ul muttaqina, wannan abin ambato da aka ambata a sama sakamakon masu tsara dokokin Allah ne. Allah ya sa muna ciki. Wa inna lit-taghina la sharra ma'ab, masu ƙetare iyaka kuma suna da sharrin makoma. Allah kiyaye mu. Menene sharrin makoma? Jahannama yaslaunaha, wutar jahannama ce za su shige ta. Fa bi'sal mihad, tur da shimfiɗa, alfirash, tur da shimfiɗa ta zama jahannama. Allah kiyaye mu. Hadal azabu.
فليذوقوه حميم وغساق.
Hadha.
وآخر من شكله أزواج.
Hadha ya ce ai al'azabul mafhumi ma ba'dahu, wannan azabar da ake fahimta dangane da abin da yake bayansa, falyazuquhu, su ɗanɗane ta. Hamimun, ruwan zafi ne, ma'un Harun muhriqun, ruwa ne mai zafi mai ƙonewa, yashwil wujuh. Allah kiyaye mu. Ana mutum ya ji yunwa ya ji kishirwa, a kawo zaƙum a ce ya ci, shine abincin itacen zaƙum. Allah kiyaye mu. Don da yake tsirowa a jahannama. Allah kiyaye mu. Sannan idan ya gama cin zaƙum, ya kawo ruwan zafi tafashashe a ce ya sha, sai ya kai ruwan fuskarsa zai sa a baki, sai ya ƙone fuskar gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. Wannan makoma, wannan abin sha ya yi muni. Wa ghasaq, da kuma wato ɗiwa, wato wanda ake cewa mugunya, bitashdidi wa quriya bitakhfifi, bima ai ma yasilu min sadidi ahli nar, abin da yake gudana na mugunyar mutanen wuta, mugunya wato ɗiwa, kamar yadda ake faɗa a wata Hausar. Mun gane ko? To sai ya ce me? Wa akharu, ana cewa wa akharu bil ifradi wa quri'a bil jam'i wa ukhar, jam'i kenan, da kuma wani min shaklihi mai kama da wannan, ay mithl al madhkuru min al hamimi wal ghassaq, wani yayi kama da wannan, a sake ba su shi. Allah kiyaye mu. Azwaj, nau'i daban-daban, asnaf, ay azabuhum min anwa'in mukhtalifatin, azabuhum to da min anwa'in mukhtalifatin, wa yuqalu lahum inda dukhulihim an-nar, sai a faɗa musu lokacin shigar su wuta, bi atba'ihim, sai a ce me?
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Hadha faujun, Wannan jama'a ce muqtahimun, masu kutsawa, dakhilu ma'akum, za su kutsa tare da ku cikin wuta, a bishiddatin, shiga da ƙarfi, shine iqtahama, falaqata hamal aqaba. An gane ko? Fa yaqulu muttabi'una, sai masu waɗanda suke masu bi sai su ce la marhaban bihim, ba a maraba da su, ai la si'ata alaihim, babu yalwa. Dama rahabu faɗin abu shine rahabu, shi ake ce rihabatul masjidi. An gane ko? Ma'ana in ka ce marhaban, idan ka yi bako ka ce marhaban wa ahlan wa sahlan, ma'anansa ka samu yalwataccen wuri, marhaban. Ahlan, ka samu iyalai wanda za su yi mu'amala da kai mai kyau. Wa sahlan, ka samu iyalai da za su yi mu'amala da kai da sauƙi ba da kaushi ba. Shi ne ake cewa marhaban wa ahlan wa sahlan. Kuma haka ake faɗa marhaban, ba marhaba, marhaban bi, haka ake faɗa, yi ta'addi bi ba'in. Ina fata an gane. Innahum salun nar, su masu shiga wuta ne. Qalu.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Waɗanda aka bi su a ɓata da wanda suka yi biyayya a ɓata, an je can an haɗe a wuta. Allah kiyaye mu. Waɗanda aka bi sun ce wa waɗanda suka bi su ba a maraba da ku, sai su ma suka rama. Ƙalu, suka ce, ai a atba'u, mabiya, bal antum la marhaban bikum, kuma ba maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku ne kuka gabatar mana da wannan azaba tun a duniya, kuka sa mu muka bata, saboda haka ba ma maraba da ku a yau. Ai auqatumuna fihi, ku kuka aukar da mu cikin wannan azaba, bi taqdim ma yu'addi ilaihi, don kun gabatar mana abin da yake yin sanadi zuwa ga wannan azaba, min al aqaid za'ifa, daga aqidu wanda suke na jabu, a shay'u za'if ko muzayyaf, ana cewa al'umla az-za'ifa ko muzayyafa, wacce in aka ce za'if wanda ya zama jabu da kansa, muzayyaf wanda aka mai da shi jabu. Duk ana faɗa wa kuɗi, ana faɗa wa magana, ce kalamun muzayyaf. In mutum ya shara da ƙarya sai ce kalamuhu muzayyaf, haka suke faɗa. An gane ko? Wal a'mali sayyi'a, da kuma ayyuka munana a duniya ku kuka samu muka yi, wa tazyiniha fi a'yunina, kuma kuka ƙawata su a idanunmu a duniya. Ku kuka nuna mana abu mummuna, kuka ƙawata shi ya zama mai kyau, har kuka sa muka bi ku. Wa ighra'ina alaiha, kuma kuka cinna mu zuwa ga ayyukan, wato suka ƙawata aikin kuma suka cinna su. Ighra'u kamar yadda aka ce wa kare shine ighra, wato ka cinna abu dan yayi kaza. An gane ko? To haka suka yi musu. La anna basharnaha min tilqa'i anfusina, ba mu muka rungumi waɗannan ayyuka da karan kanmu ba, ku ka ɓadda mu. Ana rikici tsakanin wanda ya ɓatar da wanda aka ɓatar. Allah kiyaye mu. Fa bisal qarar, tur da makoma, lana wa lakumun naru, makomar mu da mu da ku wuta ta yi muni. Allah kiyaye mu. Saboda haka wajibi ne kowa ya san wanda zai bi. Kuma dama ba mutum zatin mutum ake bi ba, ana bin mutum a matsayin sunnar da yake bi da abin da yake faɗa na bin sunna da kuma bin Alƙur'ani mai girma. Allah taimake mu. Sai ya ce mai
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في
Qalu, suka ce, aidan, rabbana, ya ubangijinmu, man qaddama lana hadha, wanda duk ya gabatar mana da wannan azaba tun a duniya, ya sa muka bata, ya yi sanadin shigar mu wannan azaba, fazidhu azaban da'ifan, ya Allah kai masa ƙarin azaba riɓi, misal azabihi ala kufrihi, ya yi kafirci a yi masa azabar kafirci, sannan ya ɓadda mu kai masa azabar ɓadda mu da ya yi. Haka za su faɗa, wato a yi masa azabar double, tasa ta ƙashin kansa don ya yi kafirci, da kuma azabar ɓadda saura. Allah kiyaye mu. To ya ce me?
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Muje.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Allahu akbar. Wa qalu
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allahu akbar. Yace wa qalu, ay al-kuffar wa hum fi nar, kafirai suna cikin wuta sai su ce malana, me ya same mu, la nara rijalan, ba ma ganin wasu mazaje, kunna na'udduhum min al-ashrari fi dunya, wanda a duniya asharare muke kidaya su, ya kamata su ma mu gansu a wuta, ba mu gansu ba. Takhadnahum sikhriyan, mun riƙe su abin izgili, bi kasri sini si wa quri'a bi dammiha sukhriya, ay kunna naskharu bihim fi dunya, mun kasance a duniya mune musu izgili. Wal ya'u lin nasabi, wato sikhriyan yaɗin, ai a mafaquduna hum, shin waɗannan mutane kan rasassu ne a nan, an rasa su, babu su a nan? Am zaghat anhum al-absar, ko kuma idanuwanmu ne suka karkace daga barinsu, ido ne ya ƙi nuna mana su idanunmu, ko babu su ne? Falam narahum, ba mu gansu ba. Wa hum fuqara'ul muslimina, su ne fa bakiran musulmai da ake wa izgilin a duniya. Fi kulli waqtin wa makanin, kuma su ne a kowane zamani, a kowane wuri, har ƙarshen duniya. Idan ana yi wa mumini izgili a duniya, to zai rama. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan ya yi kira,
تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Ya ce ya yi kira shekara 50,000 a wa'azi kawai, shikenan abu yaƙi. Sai Allah ya ce masa to, bayan ya gaji da kiran sai ya ce in haka ne Allah, tunda Allah ya ce masa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, Nuhu an gama imani, ba wanda zai sake imani Nuhu. Sai ce to ya Allah, in dai ba wanda zai sake imani, halakar da su in huta mana. Sai ya ce rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirin dayyara, ya Allah tunda ba za a sake imani ba, a halakar da su, karka bar kowane mazaunin gida, don in ka bar su ma ɓadda mutane za su yi, za su haifi kafirai ko wanda za su zama kafirai nan gaba. Shikenan sai Allah ya ce masa to shikenan, mun karɓi roƙonka, ka yi jirgin ruwa. Yana sana'anta jirgin ruwa a inda ba ruwa ba a hadiri, bari ya zamanin ruwan sama zai zo. Shikenan duk lokacin da suka wuce suna kallonsa, sun idan sun ga yana sassaka jirgi, mai wa'azi yanzu ya bar wa'azi ya koma kafinta, sai ya ce sannu kafinta, ina wa'azin naka kuma? Izgili. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In ku ne min izgili ko ku ne mana izgili, to da rana mai zuwa nan gaba za mu rama izgili kamar da kuke mana. Ina fata an gane. Saboda haka duk inda ake yi wa mumini mai addini izgili ko a ambaci wani aikinsa a yi dariya, a fashe da a tafa, A fashe da dariya, a ce wai su ne halin sunna ko? Sai a tafa. Eh, a faɗi bakar magana. To akwai ranar ƙin dillanci. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cikin suratul mutaffifin: falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun. A yau rana ta ƙare, ƙarya ta ƙare, waɗanda suke dariya daga cikin kafirai, waɗanda suke muminai dariya, to muminai za su rama dariyarsu a yau. Alal ara'iki, suna kan karagu suna dariyar kafirai, za su rama. Saboda haka ba sai ka rama a duniya ba. Ina fata an gane. Allah taimake mu. To ina ne?
ثم أقب تعالى عن ذلك.
Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yayi kira, yayi kira, sai suka ce, kai Nuhu, yanzu kai waɗannan kaskantattun mutane da suke binka shine zaka ce mu manya ma mu zo mu haɗu da su? Ƙazamai, matalauta, masu ƙwarƙwata, masu ƙazanta, masu dauɗa, mu zo mu haɗu da su? In kana so mu yi imani da kai, sai ka kore su.
يخرج الذين آمنوا.
Wai a kori waɗancan sannan su zo su yi imani. A nu'mina laka wata bakar al'arzaluna, yanzu za mu yi imani da kai kaskantattu suna binka?
قال وما علمي بما كانوا.
Kaga ba zai yiwu a ce mutumin da kai kake ganin sa kaskantacce, agun Allah kuma mai girma ne, darajarsa baka san iyakacinta ba agun Allah da ya halicce ka ya halicce shi. Saboda haka kar a yi wa kowa izgili, abi yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce abi za a rama in Allah ya so. Allah taimake mu. Na'am, inna zalika Ko?
نعم. ثم عقب تعالى عن ذلك.
ثم عقب تعالى عن ذلك وقال إن ذلك لحق. Wannan ɗin tabbas ne abin da aka ambata ɗin nan, wajibun wuqu'uhu, aukuwarsa tilas ne. Wa huwa takhasum ahlun nar, shine husumar yan wuta. Za su yi husuma, wanda ya batar da wanda aka batar duk sun shiga wuta, za su yi husuma, ƙarshe su tsine wa juna, a ƙarshe Allah ya tsine musu duka. Shikenan, magana ta ƙare. Na'am.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
ثم أمر تعالى النبي
السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
ثم أمر تعالى النبي أن يؤكد للكفار الإنذار بالتوحيد. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa wa kafirai gargaɗi na bin Allah, a kaɗe tashi wurin ibada. Kul ya Muhammad liqaumika sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa mutanenka ya Muhammad, innama ana munzir, ni mai gargaɗi ne kawai. Innama, ni mai gargaɗi ne kawai, mukhawifun bin nar, mai tsoratarwa ne da wuta kawai. Wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar, ba wani abun bauta sai dai makaɗaici mai rinjaye li khalqihi, ga halittarsa gaba ɗaya. Wane ne mai rinjaye? Ya ce rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu. Al-azizu shine mabuwayi, ai al-ghalibu fi amrihi, mai rinjaye cikin al'amuransa. Al-ghaffar kuma shine mai yawan gafara li auliya'ihi, ga masoyansa. Na'am.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Muje.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Yace a qul lahum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ay al-ikhbaru Al-ikhbar ba al-akhbar ba. Al-ikhbaru bi takhasumi ahli an-nar, ba da labarin nan da ake yi na husumar 'yan wuta, allazi akhbartukum bihi, wanda na baku labarinsa, naba'un azim, labari ne mai girma, khabarun azimun min makanuni ilmil ghaibi, yana cikin tabbatattun al'amarin gaibin Allah, alladhi la yu'rafu illa bil wahyi min Allah, wanda ba a iya sani sai da wahayi daga Allah. Amma antum anhu mu'ridun, ku kuna masu bijire masa, ai la tu'minuna bihi, ba kwa imani da shi, wala tusaddiquna ni fihi, ba kwa gaskata ni a cikin sa. Wa huwa mithlu al-ikhbari bi takhasumil mala'ika, shi wannan labari da ake bamu yayi daidai da wato husumar mala'iku fi khilafati Adam lil ardi, wato wurin sanya Adam ya zafa a kan ƙasa, alladhi akhbartukum bihi fi awwal al-amri, wanda na baku labarinsa cikin farkon al'amari. Liya min ilmin bil mala'il a'la, amma harkokin mala'iku fa ban san su ba. Wato al mala'ul a'la su ne mala'iku, ay al mala'ika, idh yahtasimun, lokacin da suke husuma fi sha'ani Adam, a cikin sha'anin annabi Adam, hina qala Allah ta'ala, a lokacin da Allah maɗaukaki ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku, ni zan sanya khalifa akan ƙasa. Sai suka yi tambaya, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu za ka sanya wanda zai zama khalifa akan ƙasa ya zama mai barna, wa yasfiku dima'a, kuma ya riƙa zub da jini, annabi Adam kenan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu mala'iku muna tsarkake ka, muna gode maka, wa nuqaddisu lak, kuma muna tsarkake ka. Domin su mala'iku ba sa komai sai bautar Allah. Yusabbihuna al-laila Wa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa.
لا يفترون.
Saboda haka su babu saban Allah a wurin su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su da shi, amma suna aikata abin da ya umarce su ne. Saboda haka su suka ga sun fi cancanta zama khalifa akan ƙasa. Amma Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa ya kawo annabi Adam, duk da cewa zai zo ya haifi 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, su zo suna kashe juna, suna yaƙar juna, suna jehowa juna cututtuka, suna yi wa kaza ma juna, duk wani mugun abu. In ka ga ana sana'anta makamai da na kakkaɓo jirgin sama, da na yaƙin ƙasa, da na yaƙin ruwa, da makamai al-aslihan nawawiyya, makaman nukiliya, in ka ga ana yi duk ba saboda giwa a daji ake yi ba, ba saboda zaki ba, ba saboda a kashe wani abu mugu ba, amma ana yi saboda ɗan adam. Duk waɗannan 'ya'yan annabi Adamu ne, ana ta zub da jini, da fari da baƙi, da harshe iri-iri, kowa ɗan annabi Adamu ne. Ba gashi ana ta zub da jinin ba? To amma hikimar Allah subhanahu wataala sai ya ce ma mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni ina sanin abin da ba kwa sani, ni na san akwai hikima a ciki. Don ko mala'iku ba haihuwa kuke ba, ba za ku raya ƙasa ba, mu ko muna so duniyar nan a zo a rayu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, da tsakanin annabi Adamu da Hawwa Allah ya sanya maza da yawa, mata da yawa. Da mala'iku ne da ba za a samu wannan ci gaban ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanar da annabi Adamu ilimi, wa allama Adama al-asma'a kullaha, ya sanar da annabi Adamu sunayen abubuwa dukansu. Wannan wuri ba ƙaramin wuri ba ne. Kullaha asma'a, kowane abu, wannan meye ne? Kaza ne. Me ake da shi? Kaza. Wannan me? Kafin nan bai san komai ba, sai da aka gama sanar da shi abubuwa dukkansu. Wannan wuri da wanda aka yi tun a lokacin, da wanda yake zuwa yanzu, da wanda zai zo nan gaba, duk ba 'ya'yansa ne suke yin wannan aikin ba yanzu. Yanzu daɗin nan da akwai waya ne, akwai jirgin sama, akwai mota, akwai intanet, kayan ci gaban nan na zamani akwai shi. Amma kuma da Allah ce kullaha, sai ga 'ya'yan annabi Adamu suna ƙirƙiro waɗannan abubuwa na yanzu. A cikin ƙirƙire-ƙirƙirensu har zai su ƙirƙiro abin da zai halaka su.
Ba dan kura suke yi ba, ba dan zaki a daji ba, don su halaka junansu. Sai abin ya ruɗe ruɗe, wata ran abin da ka yi sai a dawo kanka. Allah kiyaye mu. Da ya sanar da shi waɗannan abubuwa, ya riga ya san abin, ya zauna a iliminsa shi Annabi Adam. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa mala'iku, to ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. Thumma aradahum ala mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. Su ba a sanar da su ba, amma Annabi Adam an sanar da shi. Kuma wannan ma akwai nuqta muhimma, yana nuna maka cewa karatu sai an karantar da kai. Ga girman darajar mala'iku, dukkansu mutanen kirki ne, amma ba su san karatu ba saboda ba a koya musu ba. Ga Annabi Adam mai zub da jini ta hanyar 'ya'yansa da jikoki da tattaɓa kunne, amma saboda an karantar da shi ilimi shine ya zama malami. Suka ce ba su sani ba. Sai Allah subhanahu wataala ce, ya Adam anbihum bi asma'ihim. Annabi Adam, tun da dama an koya maka, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Ya dinga faɗa, wannan kaza ne, kaza ake da shi, wannan kaza ne, kaza ake da shi, wannan kaza ne, kaza ake da shi. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, da yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa da amfanin su gaba ɗaya, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ban faɗa muku ba, ni ne nake sanin gaibin sama da ƙasa gaba ɗaya? Wa a'lamu ma tubduna, kuma na san abin da kuke ɓoyewa, wa ma taktumun, na san abin da kuke, wa a'lamu ma tubduna, na san abin da kuke bayyanawa a fili, wa ma kuntum taktum, wa ma taktumun, ko da abin da kuke ɓoyewa duk na sani. Saboda haka wannan yana nuna cewa idan an koya maka abu za ka iya, idan ba a koya maka ba ko kai dan waye. Gashi nan dai mala'iku darajarsu, amma ba su iya ba. Kenan karatu ba shi da gari, karatu ba shi da harshe, karatu ba shi da kabila, karatu ba shi da gari ƙasa, karatu duk wanda ya yi shi ne mai shi. Kuma ɗaya point ɗin za mu fahimci cewa ashe Allah bai yi alkawari cewa sai mutumin kirki zai baiwa mulkin ƙasa ba. ‘Ya'yan Annabi Adamu ga mu nan ana ta kashe juna ko? Amma mala'iku da ba sa sabo ba a ba su mulkin ƙasar ba. Saboda me? Saboda ba su yi ilimin ba, ba a koya musu ba. Kuma yana nuna mana cewa man arada duniya fa alaihi bil ilm, wanda yake son duniya to ana horonsa da yayi ilimi. Wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilm. Wanda yake son duniya da lahiran duka tare to ana masa horo da yayi ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da ya faɗi wannan magana, wannan magana ba ƙaramar magana ba ce. Saboda haka mu dage mu yi karatu. In ba rashin karatu ba, yaushe za a ce wanda ya san addini, ya haddace ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya san shari'a, ya san abubuwa masu yawa da Allah ya ce a sani, idan bai yi karatu na harkar duniya ya gauraya ba, sai ka ji wawaye suna ce masa jahili sunansa, wai shi jahili ne wai. To kai da ka ce shi wancan da ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai jahili, kai littafi nawa ka haddace? Ko ɗaya. Don ba a haddacewa tunda ba abu ne maganar Allah ba. In ka haddace ma zai zube. Allah taimake mu. Saboda haka wajibi ne mu yi karatu, mu sa mu su yi karatu, komai wahala, komai wahala. Da ake tsare 'ya'ya a hana su karatu, su ta yawon banza a gari. 'Yan mata a hana su karatu, wace ita mace wai abin da ta sani kawai shine tuƙin tuwo da kaɗa miya. Ba a ce kaɗa miya laifi ba, ba a ce tuka tuwo laifi ba, amma a ƙara ilimi na rayuwa a ciki. Muna buƙatar in mun je asibiti mu samu 'ya'yanmu mata su za su duba iyayensu mata ba su da lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna so a karɓi haihuwar 'ya mace daga mamanta, ko kuma mamanta ta karɓi haihuwarta, ko ita 'yar ta karɓi haihuwar mamanta, ko makwabciya, wanda za su yi da sunan Allah. Duk abin da zai bismillahi, za masu san addinin Allah. Amma idan fa ba mu yi ba, to komai kafircin kafiri, wallahi ka zai ya tsare da matarka ya ce ya karɓi haihuwar, in dai ba kowa sai shi, to za a bata ta mutu ne?
In ba kowa sai shi ba aka zai zage ya ce shi ne zai yi ba. To kuma idan larura ta tsirga ta zama hakan, tunda mutanen sun zama wasu iri, sai a yi a matsayin larura din don a batta ta mutu. Wanda ya fi sauƙi, kafiri namiji ya je ya duba ta ko tsirara za a yi, shikenan. Sannan kuma daga baya ku musulmai kwa gyara. Ina fata Allah taimake mu. Saboda karatu, in aka ce ilimi, ma'ana ba yana nufin ya yi digiri kaza ba. Ya san abin da ya karanta. Na farko tukunna, in musulmi ne, ya san addininsa. Kullum muna faɗa sai a musulmi, dan musulmi ya tayi bai san komai ba, ƙato kawai, ya zama doctor, ya zama farfesa, ya zama kaza, amma in yazo zai jawabi a cikin mutane ya ta shirme. Wallahi akwai wanda ya kasa yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ji yana gani salatin Annabi ya gagare shi. Kuma in wayo ne, ya yi karatu, ya yi aiki, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, wallahi ya kasa. To irin wannan kana zaman shi kaɗai ne? Wasan iyakacin irinsu. Allah taimake mu. To mu je.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In yuha ilayya, ba komai ake min wahayinsa ba, illa annama ana, face sai dai ni, nadhirun mubin, mai gargaɗi ne a fili, illa iyaka. Ba abin da aka yi min wahayinsa sai wannan. Na'am.
ولما أشار تعالى.
To na ga mun samu wurin tsayawa, kuma mai lokaci ya ɗaga, dama muna ragewa ko? To Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kamar yadda muka faɗa, yana da kyau jama'a su taimaka wannan harka ta harkar yaɗa wannan karatu da ake yi a gidajen rediyo da masu Facebook da sauran kafofi na yada wannan alkhairi na karatun Alkur'ani. Tunda mun samu kanmu a matsayin larura, da muna taruwa mu cika masallaci, mu cika rihaba, mu cika titin nan, sai an kulle shi ta ko'ina. Saboda me? Saboda jama'a suna so su ji maganar Ubangijinsu, amma larura ta sa ba dama mu tara mutane. Saboda haka a taimaka a yada wannan alheri a hanyoyi na yada labarai na zamani, talabijin da jaridu da Facebook da sauran dukkan kafofi na wannan harka, don jama'a su zam sun samu karuwa kuma su zam masu tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata mu ci gaba da addu'a, Allah ya yi mana wannan musiba, Allah ya sa nan gaba kaɗan kowa ya fita ya je inda yake so kuma ya yi karatu inda yake so, kowa ya saurari karatu a ko'ina. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu, ka ƙara iliminsa albarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon fahimta da sanyawa a cikin aiki. Allah, dukkaninmu nan da masu sauraro a nesa da kusa, Allah, kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana. Allah, damuwoyi ka yaye mana, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah, ƙasarmu Najeriya ka zaunar da ita lafiya. Jihar mu ta Gombe, Allah ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan cuta da ta addabi duniya, coronavirus, Allah ka mana ƙarshenta. Wanda suka kamu, Allah ka warkar da su. Allah ka mu kuma ka ƙara tsare mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, mu'assasin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa. Shugabanninmu wanda suke raye suke ta fama, Allah ka taimake su, kar ka ba su da dabaransu.
Amin.
Allah, muna roƙonka shugabanninmu na hukuma su ma ka taimake su, kar ka ba su da dabaransu.
Allah muna roƙonka, wasu sun rubuto suna da buƙatu na alkhairi, wasu sun faɗa da baki. Allah duk ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu. Ya Allah muna roƙonka, bawan Allah da ya gina mana wato wannan masallaci da sakatariya, Dr. Alhaji Bala Bello Tinka, Allah ka taimake shi ya ƙara masa taimako da kariya.
Wanda ya ba da filin wannan fili.
Suka ba mu wannan filin, wato 'ya'yan marigayi Alhaji Abubakar Hashidu, tsohon gwamna, Allah ka saka musu da alkhairi, shi kuma ka sa ya huta ya Allah.
Amin.
Mu karanci Fatiha baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.